To jama'a, wannan da kuke gani shine wanda ya sa shugaban Amerika Donald Trump kashi a wando. To, da farko dai za mu fara da assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu bibiyan mu da kallon mu a wannan shafi, barkanmu da warhaka. Sannan mu da arzikin kasancewa da ku a daidai wannan lokaci mai albarka, muna yi muku fatan alkhairi. Kafin mu shiga cikin rahoton gadan-gadan, bari mu fara haɗa ku da wannan bidiyon, ku ɗan fara shan kallo na 'yan mintuna kaɗan, sai kuma mu dawo mu kawo muku cikakken rahoton abin da yake faruwa a halin yanzu kai tsaye.
Mutane ku ba kwa so, ‘yan iska shegu, kun iya ku kashe mutane, ku ba kwa so a kashe ku. Kun iya ku kai kisa, ku kashe wanda kuke so, amma ku sai bala'in tsoron mutuwa. Yau dai an kai wa Trump hari a White House a lokacin da yake taro da shi da tsohuwar matarsa a wata dinner. Gashi kun ga yadda ake fita da shi, ake kai hari, karan harbe harbe. Gashi nan matan mata rasa yadda za ta sa. Shegu, in Allah da a cikin gidanku, a White House din, a cikin inda kuke din, a nan za a ga ƙarshen ku bi iznillah. Tunda dai ku wanda kuke so shi kuke kashewa, wanda ba su ji ba su gani ba, in Allah da ƙarshen ku sai kun rasa inda za ku sa rayuwa a cikin ƙasar taku, a cikin gidanku din da kuke ganin kuna da kariya. Gashi nan sun rasa yadda za su yi. Kun ga yadda ake fita da suna. Allah tsine muku, Allah kama na ƙarshen ku. Gashi nan a cikin dinner, gashi an tayar da dinner, gashi sai karan harbe harbe ake ji da an rufe kofofin. Gashi nan Trump da kyar aka fita da shi a American din ma. Ku kun iya kisa, kun iya ku je ku samu bayan Allah ku kai hari ga jirage, ku dinga cika baki, ku yi komai da komai, amma ku gashi nan ba kwa ƙaunar ku ga an ce an kashe ku. Bi iznillahi abin da kuke yi shi za a yi muku, shi za a yi muku bi iznillahi a cikin gidanku, a cikin ɗakin kwanciyar ku, ba sai ma kun je wata ƙasar ba. A to, ai tun duk wanda ya ce yana son, duk wanda ya ce ba zai adalci ba, wallahi sai a ga rashin adalci a cikin gidansa. Ai wallahi gaskiya ta riga ta kafu. Gashi nan kun ga yadda ake warawara a ciki. Gashi nan kowa ta ransa yake yi, kowa ƙoƙarin gudu ake so yi, kowa ƙoƙarin so yake, harbe harbe ne ta ko ta ina. Wannan fa a gidan shugaban ƙasa kenan, a yayin da ake wata dinner a gidan shugaban ƙasa kenan. Kun ga yadda ake warawara, mutane sai faɗuwa suke. Har yanzu ba ma san inda Trump din yake ba. Shegu, kun iya kusa mutane a cikin masifa, ku haɗa mutane masifa ta ko ta ina, ku kashe wanda kuke so, amma ku ba kwa ƙaunar mutuwa. Bi izinin lahi, bi izinin lahi, a cikin American din, a cikin American din za mu ga ƙarshen ku bi izinin lahi. In Allah da duk walƙiyar da kuka shirya jama'a, da mugun nufi da kuka shirya duniya, in Allah ya da wannan karan akan ku zai kare. Kun dinga gani kenan. Saura kuma ku ce Iran din ce. Eh, yanzu ma saura ku ce Iran din ce. Shegu, ai ƙarshen ku ya zo wallahi. Gashi nan sun rasa yadda za su yi, ta ko ta ina neman ficewa suke yin, abin ya gagare su. Sojoji sun shigo, gashi nan yan jarida sun shigo, polisawa sun shigo, amma har yanzu karan harbe harben ake yi. Har yanzu ba bambance irin ɓannar da aka yi a ciki ba. Suna nan suna ta ɓoye ɓoye, amma kai kana gani ka san cewa akwai ɓanna. Ai Trump Allah da ba zai ƙarshen sa ba wallahi, in dai zalunci ne da kashe waɗanda ba su ji ba su gani ba, da zaluntar waɗanda babu ruwansu, masu ƙoƙarin kare kansu, wanda suka tsayawa Allah, suka tsayawa musulunci, suka tsayawa kansu, in Allah da yanzu kuka fara ganin azaba.
Kafin mu shiga mu sa muku ainihin fayafayen bidiyon yadda abubuwa suke tafiya, bari mu fara da abin da jaridu suka wallafa a shafukansu. Na farko dai bari mu fara da jaridan Our Right. Kamar yadda muke gani, gashi nan sun wallafa a shafin su, suka ce da ɗumi-ɗumi. Wannan shine wato mutumin da ya farmaki Donald Trump. Eh, wannan mutumin gashi nan, kuma suka ce ba musulmi ba ne. Kuma yana da shekaru aƙalla 31 a duniya. Kuma sabon wanda ya kammala karatu ne, ma'ana da kammala karatun shi bai daɗe ba. Kamar yadda gashi kuna gani a cikin hoton nan, inda ke sanye da kaya irin wanda ake sawa a lokacin yayin kammala karatun jami'a. To shine wannan jarida da ƙarshe dai suka ce, a ganin ku mai zai sa mutum kamar wannan ya yi yunƙurin ɗaukar mataki akan shugaban Amurka? Ku bayyana mana ra'ayinku a comment section. To kun ji wannan kenan. Idan muka je jaridan Ayo News, su ma ga abin da suka kawo, suka ce da ɗumi jami'an tsaro sun fitar da shugaban Amerika da mataimakinsa da sauran jigajigan Amurka bayan wani ɗan bindiga ya kai hari ana tsaka da babban taron fadar shugaban ƙasa na White House.
To su ga abin da suka rawaito a nasu shafin, kamar yadda za ku iya ganin wani yanki na taron a cikin wannan hotuna ɗin. Abdul Journalist ga abin da ya kawo shi ma a nashi shafin, inda ya ce Trump ya tsallake rijiya da baya bayan wani harin ɗan bindiga. An samu ruɗani a taron White House. In an ce White House shine ana nufin gidan shugaban ƙasa na Amerika. Wato an samu ruɗani a wani correspondent dinner bayan wani ɗan bindiga ya kutsa cikin hotel ya buɗe wuta a wajen ɗakin taro. Lamarin da ya sa aka gaggauta fitar da shugaban Amerika, wato Donald Trump. An gaggauta fitar da shugaban, wato shugaban Amerika Donald Trump da uwar gidansa, wanda ga sunanta nan wai shugaba Melania ne ko menene, ga nan dai, da manya-manyan majalisa da jami'an fadar White House da dama daga taron wannan White House ɗin. Shi wannan taro da aka yi na dinner ɗin ya faru ne a daren Asabar bayan wani ɗan bindiga ya shiga watan shingen tsaro ya kuma buɗe wuta a wajen ɗakin taron. Harbin ya fara ne da misalin ƙarfe 8:30 na dare, kusan mintuna 20 bayan shugaban ƙasa da uwar gidansa sun yi shigowar girmamawa cikin ɗakin taron na Washington Hilton da ke Washington DC, inda shugaban Amerika Donald Trump da manyan baƙi da dama suka shirya yin shagali tare da 'yan jaridan Washington. To a wannan lokacin ne wannan al'amari aiko ya faru. Kamar yadda muke gani a cikin hoto, gashi kamar haka. Ita kuma jaridan Fitilar Nijar ga abin da ta rawaito, suka ce shugaban Amurka ya wallafa wannan hoto a shafinsa sa'o'i kaɗan bayan harbe-harben da aka ji a fadar White House ta shugaban ƙasa. A Fitilar Nijar ta ƙara rawaitowa a shafin ta ce Donald Trump da mataimakinsa sun ƙetare rijiya da baya sakamakon harin da aka kai a fadar White House lokacin da liyafar wakilan kafafen da aka shirya a cikin daren Asabar. Tashar CNN ta gwada wani bidiyo da ke nuna lokacin da jami'an tsaro ke ƙoƙarin ɓoye shugaban na Amurka da mataimakinsa. An bayyana cewa suna cikin ƙoshin lafiya. So idan ba ku manta ba, shi wannan bidiyo shi ne wanda muka fara sa muku a farko kafin mu fara karanto muku abin da su waɗannan gidajen jaridu suka wallafa a shafukansu. Idan muka koma ATP Hausa, su ma dai ga abin da suka bayyana kamar yadda sauran su ma jaridun suka wallafa. To ba tare da tsawaitawa ba, bari mu haɗa ku da fayafayen bidiyo domin ci gaba da gani da kuma sauraron ainihin abin da ya faru dangane da wannan al'amari.
Kamu da wannan lokacin bayan baccin da ya yi shekaran jiya, DT kenan, Oga Tariff Oga Sanction, ana maganan affordability da maganan yaƙi da shi, ya langabe kama bacci. So a jiya kuma an ji halbe-halbe a cikin White House ana dinner, yayin da aka samu aka tsira da mataimakin Oga Tariff Oga Sanction. Shi kuma dama bai riga ya iso wurin ba, shi ma sun da gudu suka samu suka ɗauke shi, suka hita da shi, suka gudu suka canza mashi wuri. Ina gaya muku, ba su cikin kwanciyar hankali, ba su cikin kwanciyar hankali. Abubuwa hatta da mutanen da ke tare da su suna jan haushin su saboda masifan da suka zama ma duniya, sun hana duniya ta zauna lafiya. A baya ya so a wurin zama da suke kan yaƙi da shi da jagororin sojojin shi su bashi makami mai linzami na ƙara dangi, su bashi nambobin shi.
To ko me yake son yi da shi? Generals ɗin suka hana mashi, suka ce yana son ya kashe su gaba ɗaya, destroying ƙasar. Shekaran jiya kuma pressure ya mashi yawa, ya kama bacci. Jiya kuma sai gashi kwatsam kuma ga abin da ya zo ya faru, an ta jin halbe-halbe, an kama dai mutumin da yake da halbe-halbe, kuma target ɗin shi da ya samu ya kwantar da mataimakin shugaban ƙasan hagu, har da shi ogan ma. To kaga hakan bai samu ba dai, amma wannan yana nuna cewa suna cikin bala'i da masifa, cikin damuwa da sauransu. So hakan shine yake nuna cewa sai a hankali jama'a. Kuma menene, Allah ya mana maganin su. Allah ya ci gaba da ba Iran nasara, Allah ya ɗagwara Iran bisa kan makiyanta. Amin, na gode. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokacin. Wanda ya so ya kashe shugaba Oga Tarif, Oga Sanction, ba dan bai da alaka da Iran. Sunan shi Cole Thomas Allen, wanda yake dan California ne, shekaran shi 31. So amma da an ce yana da alaka da Iran, kuma man shi Iran, da za a ce Iran ne ta so ta assassinating shi. Amma shi yasa mukan gaya muku, 'yan ƙasar su Oga Tarif, Oga Sanction ba su kaunan su, ba su son su, ko 'yan ƙasar haramtacciyar mamaya ba su son photocopy center yawo. Dole ne gwamnati ne ta zama muguwar gwamnati. Bangaren haramtacciyar ƙasar mamaya kuma al'umma na nan na zanga-zanga kan cewa suna son a je a yi a bincika event din da ya faru na October 7 last 2 years da ya wuce, wanda aka ce ƙungiyar Hamas ne suka je suka kai hari na ta'addanci, wane ne wane ne. Kuma bidiyoyi sun fito cewa an ga security na haramtacciyar ƙasar mamaya na su photocopy center yahu suna kashe 'yan kasansu don alaka ma ƙungiyar Hamas. Sun gane cewa abin nan akwai conspiracy, ma'ana akwai wani sirri ɓoye, shiri ne. Suna nan suna zanga-zanga, kuma sun ce ba su yarda da shugabancin photocopy center yahu ba. Yayin da Iran ta ce ita kuma ta shirya, kuma prime minister amma ganta foreign minister nata Abbas Araghchi bai da alaka da ya je a Islamabad, ya ma wuce, ya bana ya wuce wasu ƙasashe da yake ziyara. Ta ce kuma shirye take da dukkan abin da zai faru. Mun gaya muku ba za su koma yaƙi ba, sai dai a dunga kulle-kullen shiri da wani blockage da menene da takan ce tana yi da sauransu don ta pressurizing Iran. A duka alama kun fahimci da abin da muke nufi. Yan ƙasar, in ba ku manta ba, a can baya wani har ya samu kunnen shi, ya so ya assassinating din shi, bai samu sa'a ba. In za ku tuna, akwai inda ya je yana kamfen kuma aka yi Allahu Akbar, ya rude, ya rasa yadda zai yi. Idan da in za ku tuna, wannan yana nuna muku cewa ne yan kasan ba su ƙi a waye gari a ce duk waɗannan mutanen sun mutu ba, shugabannin nasu. A cikin waɗanda ke wurin taron wannan dinner da aka haɗa akwai Erika Kirk, wannan dan gwagwarmayan nan wanda ke goyon bayan haramtacciyar ƙasar mamaya da aka kashe, aka halbe shi a wuya, wanda bai yiwa wasu bidiyon in samu ku saboda ka'idodi na TikTok. To matan shi da ta ce tana bayan za ta ci gaba daga inda ta tsaya, wanda shi DT in Oga Tarif, Oga Sancho yana ji da tana wurin, ita ma kuka ta kama yi cewa tana son don Allah ta koma gida. Da kuma menene, Ubangiji Allah ya tabbatar da alheri, Allah ya ba Iran nasara, Allah ya kawo mana zaman lafiya baki ɗaya. Na gode.
Wato yanzu muke samun wani labari mai haɗarin gaske. An yi ƙoƙarin kaiwa shugaban ƙasar Amurka Donald Trump hari a wani taro da ake yi da ake ce ma White House Correspondents' Dinner. Wato taro ne na masu ɗauko labarai ko yaɗa labarai daga fadan gwamnatin Amurka zuwa kafafen yaɗa labarai na duniya. Ƙungiyansu ne na Correspondent Association suka shirya taro a fadan gwamnatin na Amurka tare da shi shugaban ƙasar Amurka Donald Trump don su mai tambayoyi, su samu kuma wasu bayanai akan harkokin da duniya take ciki da gwamnatinsa ta shugaba Trump na Amurka. Wanda bayanin da ya zo, wani da ba a san kowaye ba za a ce ya faso wurin taron da buɗe wuta, wanda bayanin da yake fitowa yanzu an ce an kama shi kuma ana bincike a kai. To amma Shi shugaba Trump ɗin ne fa ya fito ya ce an yi yunkurin kashe shi. Ba wai bayani ba ne daga jami'an tsaro wanda suke tsaro na sirri da 'yan sanda da sauran hukumomin tsaro da ke wannan wurin, wanda bayanin ya so ya kawo ruɗu ƙwarai da gaske, tunda har shi shugaban na Amurka Donald Trump ya fito ya ce ba a kan yaƙin Iran shine aka yi ƙoƙarin kawo mai hari ba, wanda masana harkoki irin wa'innan da dama akwai wa'inda ma a yanzu suke zargin cewa shi wannan shirin kawo harin ma kamar shugaban Amurka Donald Trump an shirya shi ne na musamman saboda magoya bayan shi na MAGA da 'yan base ɗin shi wanda suka zaɓe shi, tunda bayanan da ke fitowa a halin yanzu cewa shugaban na Amurka Donald Trump ya rasa magoya baya masu tarin yawa sakamakon ƙin bin bukatun waɗanda suka zaɓe shi. Na farko, ya yi alkawarin ba zai yi yaƙi ko ɗaya ba, ya shiga yaƙi. Na biyu, ya yi alkawarin sauke farashin kayayyaki a ƙasar Amurka. Yanzu ma an ce a tarihi a shekara 100 kaya bai taɓa tashi irin yanzu a Amurka ba. Ga matsalan man fetur da iskan gas da ake ciki a ƙasar Amurka sakamakon yaƙin ƙasar Iran da Isra'ila da ita Amurkan. Wato rikice-rikice ne da matsaloli masu tarin yawa, wanda wasu masana suka ce an shirya harin na musamman saboda ya samu sympathy irin masu goyon bayan shi da su da suna goyon bayan shi, saboda akwai zaɓe na midterm election da za a yi a November, wanda shi shugaba Trump ɗin da kanshi ya fito ya ce idan fa jama'a magoya bayan jam'iyyar Republican ba su zaɓe shi ba, to in har Democrat jam'iyyar adawa ta ci zaɓe, to za a tsige shi a majalisar dattawa da majalisar wakilai. A daidai lokacin kuma da abubuwa suka yi zafi a duniya, ƙasar Amurka tana da mummunan alaƙa da sauran ƙasashen duniya, ba ƙasashen musulmi ko ƙasashen Gabas ta Tsakiya kawai ba, har da ƙasashen Kiristoci, ƙasashen da ke Turai da ƙasashen da ke Amurka. Kusan kowa ya dare ya bar ƙasar Amurka, ita kaɗai take gudanar da harkokinta a duniya. Daidai lokacin kuma da ƙasar China take ƙara samun ƙoƙari wurin harkokin kimiyya da fasaha da ƙere-ƙere da kasuwanci a ƙasashen Afirka da ƙasashen Gabas ta Tsakiya. To abubuwa ne masu yawan gaske wanda in muka ce za mu zauna za mu kawo su a nan suna da yawa. Amma dai abin da ke ƙasa a halin yanzu shine shugaba Trump na Amurka ya ce shi aka kama hari kuma ba a same shi ba. Shine gaskiyar magana. Ku je Play Store ku sauke manhajar mu na ɗan shuwa. Muna sai da data mai ƙarko, data mai arha, data mai sauƙi, data mai daɗin amfani. Wani shawara za ku ba ma shugaban ƙasar Amurka Donald Trump akan yanayin da ake ciki da kuma da yadda aka tsinci kai a irin wannan yanayi? Wani shawara za ku ba ma sauran al'umma Amurka? Ga dai yanayin da aka kwana a Amurka, an ce an yi ƙoƙarin kashe shugaba Trump na Amurka. Na gode. Ma da comment section.
Shugaban Amurka jiya ya tsallaka rijiya da baya yadda aka samu wani matashi mai shekara 31, Cole Allen, ya breaching security na zama da ake yi na White House Correspondents' Dinner, yayin da shugaban kasa, mataimakin shugaban kasa, matansa suka halasta wannan taro. Ana cikin yi yayin da wannan bawan Allah ya zo ya fasa taron security din, ya je ya harbi har guda huɗu, yayin da ya harbi wani security secret agent guda ɗaya, amma bulletproof ɗinsa ya sama so gayan bai mutu ba. Aka tattara duk wasu manya. Wannan taro na White House Correspondent Dinner din akan yi shi ne na 'yan siyasa da kuma 'yan jaridu. Kuma karo na farko kenan da Donald Trump yake halarta wannan taron a tarihinsa a matsayinsa na shugaban kasa. Kuma kowane shekara ake. Yayin da shugaba Donald Trump ya ikirarin cewa a cikin nan da wata ɗaya za a sake wannan zaman, domin zama ne da yake da muhimmanci kuma yana so a ce ya halasta. Yayin da wasu Amurkawa suke shakku ganin cewa wannan abin ya yi kama da shigeggen lamari. Me yasa? Saboda ya za a yi a tarihin Amurka duk wani abu da ya shafi tsaro na White House ko kuma shugaban kasa ko wani abu, da zarar ya faru ɓoye shi ake ma al'umma. Duk wasu kyamara masu karɓan videos ma ake a ɓoye su, ba a so kowa ya ga me ya faru. Amma a karan farko wannan an shooting daga farko har ƙarshe, komai da komai da ya faru. Shi suspect din an haska fuskar shi, kuma duk waɗannan abu ba abubuwa ne na jami'an tsaro ba. Shi karansa kansa suspect din akan so a rufe shi sai ya undergoing bincike a ga ya saka shi, me dalilinsa da wasu abubuwa. Yayin da wannan matashi ɗan shekara 31 yana da digiri a mechanical engineering kuma yana da masters a computer science.
Yana malamin makaranta ne a California. So idan ka ga profile ɗinsa gaba ɗaya, sai ka tambayi kanka, bai yi kama da ɗan ta'adda ko kuma bai yi kama da wani wanda, tunda wasu suna zargin ko Iran ne suka saka shi, amma profile ɗin bai fitting za a ce wai Iran ba, ba wai kuma officially aka faɗa ba, irin dai jama'a ka gani. Yayin da wasu Amurka suke ganin su wannan abu ma an shirya shi ne, ya da a ce shugaba Donald Trump shi kaɗai an kai masa attempt na kisa so uku a matsayinsa na shugaban ƙasa? So yana yi kamar duk wani lokacin da lamari ya taso aka ritsa shi, sai a yi kirkirar lamari irin wannan domin a kawar da kan al'umma. Yanzu zaka samu kowa na ta magana akan an so a kashe shugaban ƙasa. Wasu za su ci to ana so a kashe shugaban ƙasa, sai su samu wani sympathizing da shi, su fara tausaya masa, su fara jin soyayya akan ana so a kashe shi, ka gani? To dalilin da yasa su suke ganin kamar shi lamari ne, kuma ni ma dai abun bai kama kai da maganar gaskiya, abun bai yi kama da wanda da gaskiya ya zo ya yi wani abu bane. Allah ya taimake.